العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 3, 2 ga watan Mayu, shekara ta 2021 miladiya. Muna zama na 19, darasi na 19 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun, wanda yau da taimakon Allah ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 17 daidai, da Allah yake bayani dangane da yanayin halittu na sammai da kuma ƙasai. Bismillah ar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Haka.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa. Haƙiƙa mun halitta a saman ku sab'a tara'iqa, sammai guda bakwai. Ai ana nufin sab'a samawat. Allah ya ce lalle ya halicci sammai guda bakwai. Wannan yana nuna saman ba ɗaya bace wannan, kuma ya ce fawqakum, a saman ku akwai ta ɗaya wanda muke gani, akwai ta biyu a bayanta, akwai ta uku a bayan ta biyu, akwai ta huɗu a bayan ta uku, akwai ta biyar a bayan ta huɗu, akwai ta shida a bayan ta biyar, akwai ta bakwai a bayan ta shida. A bayan ta bakwai kuma akwai ruwa, a saman ruwa kuma akwai al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya wannan magana ne don ya nuna mana isarsa da mulkinsa. Kuma me yasa ya ce tara'iq? Idan an ce tara'iq ana nufin abin da yake wani yana kan wani, shine tara'iq. Lianna ba'dha fawqa ba'd, sashin ta sama din yana kan sashi. Wasu sukan cewa an ce tara'iq ne saboda hanyoyi ne na mala'iku na zurubtunsu. Hanya ce sammai ɗin nan guda bakwai hanyoyi ne na zirga-zirgar mala'iku. Shi yasa Allah ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. At-tariq ɗin jam'i ne na tariqa, wato hanya kenan. Amma dai a nan dai ana nufin sammai guda bakwai. Kuma an aro kalmar ɗariƙa ɗin ne saboda dan a gaya mana mala'iku suna zuwa suna dawowa wato a wannan wuri. Ba su kaɗai ba ne halittar, akwai wasu halittun da Ubangiji ya halitta a sama ɗin. Amma kunna anil khalqi ghafilin, lalle ba mu zamanto masu gafala dangane da halittar da muka yi ba. Ma'ana Allah yana sane da abin da ya halitta. Kunna lahum hafizina min an tasquta as-samaa alaihim. Allah ya ce muna kula da samman nan, mun hana wata ta faɗo kan wata, kan mutane ko kan halitta. Fatahlikahum, ta halakar da su, kamar yadda Allah ya ce wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi. Allah ya riƙe sama ya hana ta ta faɗo ƙasa sai da izininsa. A wata ayar Allah ya ce alam tara kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja Wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Kaga a nan ma Allah ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah ya halicci sammai guda bakwai, wata ta kan wata, wata tana bin wata. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Ka gani? Da wata ayar Allah ya ce Allah shine ya halicci sammai guda bakwai, ƙasa ma irin ta ne, ma'ana irin guda bakwai ɗin nan na sama kuma shine dai a ƙasa ma gabaki ɗaya. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Allah ya ce sammai guda bakwai suna yi mai tasbihi, ƙasai guda bakwai suna yi masa tasbihi da abin da suke ciki gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya nuna isarsa, ya nuna mulkinsa, ya nuna ƙudurarsa da yin halittar saman nan. Har yanzu ba wani research, wani bincike da ya tabbatar da wani sinadari ne aka yi sama. Roba ne? A'a. Da katako ne? A'a. Ƙarafuna ne Allah ya narka? A'a. Ƙasa ce ya cura? A'a. Har yanzu dai ba wani findings, binciken da aka tabbatar da me aka yi sama. Dole an yi haƙuri ana kallanta. Mai kwan a haƙura a ce Allah ne ya yi, an yi imani da Allah, su bature ba a yadda ba, amma dai abun ya turki ya tike gaba ke ɗaya. So shi yasa Allah madaukin sarki ya nuna mana isarsa da mulkinsa, ya kuma cewa bayan ya halicci samman, wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, mun saukar muku ruwa wato daga sama biqadarin, da iya gwargwadon da ya alamuhu Allah, Allah ne ya san iya yawan ruwan da yake saukarwa. Yanzu dan Allah akwai wani mai lissafi da ya san harkar ruwa da zai iya cewa lita nawa Allah ya zubar? Akwai wani bincike da aka taɓa yi aka ce ruwan da aka yi a ƙasa kaza, ruwan da aka yi a gari kaza, rana kaza, lita kaza ne? To wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, wato Allah ya saukar da shi iya gwargwadon yadda kuke da buƙata ne, dan kada ya saukar da shi yayi yawa ya halakar da dabbobinku, kada ya saukar da shi yayi yawa ya halakar da gidajenku. In Allah ya riƙe ruwa yayi ta zuwa ba tare da ya bashi bi kadarin ɗin nan ba, zai fi gyara ba ƙaramin gyara ba, zai tashi kowa ne daga aiki. To shine kuke ganin a saukar da ruwa fi ayi ayi, sai ga Allah ya ɗauke shi, sai ya bashi kuma sai bayan kwana biyu a kawo. Shine wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin, ay bi qadari ma yakfihim lil ma'isha. Mun saukan musu da ruwa a bisa gwargwadon abin da zai ishe su a rayuwa. Allah ce fa askannahu fil ardi, sai muka wato tabbatar da shi a bayan ƙasa, muka zaunar da shi. Askannahu fil ardi, wato kamar ya ce ma yubqi fil ghudrani wal mustanqa'at, irin kududdufi da koguna da tekuna, idan ruwan ƙasa ta sha ta sha, sai kuma a tara shi a wasu reservoirs na Ubangiji. Allah yana da kududdufi, reservoirs ne, koguna reservoir Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya ajiye shi ta yadda mutane za su rinka amfani da shi a lokacin rani. Shine fa askannahu fil ardi, mun ajiye shi wato a cikin ƙasa ta yadda za ku amfana inda qita'i almatar, lokacin da ruwan sama ya ɗauke, sai kuma kuna da substitute na ruwan sama, sai ku ta ɗiba a kogi kuna noman rani, kuna ɗiba a kogi kuna shayar da dabbobinku. Wannan shine faskannahu fil ardi. Wasu malaman suka ce muka zaunar da shi a cikin ƙasa, ƙasa ta shanye, to amma sai muka yi masa me? Muka yi masa idanuwar ruwa, sai ku tona rijiya, sai kuma ku samu, ba ni sunan shi, ku samu ruwa. Wannan ruwa da kuke sha na cikin rijiya ai na sama ne. Ruwan da kuke sha na bohol ai fa askannahu fil ardi ne ai. Allah ya ce qul ara'aytum, a shin ba ku gani ba idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙe wannan ruwa din, faman yatikum bima'in ma'in, in ya riƙe ruwan wa zai baku? In ya ga dama bohol din sai ya daina zuwa, in ya ga dama ruwan tekun duk sai ya riƙe shi.
To ashe idan Allah ya saukar da ruwan sama, yana saukar da shi ne wato a da gwargwadon yadda za ku yi amfani, sauran kuma a yi rizabin ɗinsa a cikin ƙasa, wanda shi ne in kun tuna rijiyoyi tsawon shekara za ku yi ta samun ruwa. Shi za ga ƙarshen shekara wani lokacin kamar irin yanzu dab da damana, wasu rijiyoyin suna kafewa saboda gwargwadon iyayen da ƙasar ta sha duk kun shanye, na sama kun shanye, amfani ya shanye, dabbobi sun shanye, na cikin ƙasan ma kuma duk kun shanye. Allah ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, wallahi mu masu iko ne mu tafi da shi gaba ɗaya ma. Allah mun tuba. Hatta tahliku atasha, mu tafi da ruwan gaba ɗaya har sai kun halaka da ishirwa. Wa tahlika mawashikum, dabbobin ku su halaka. Wa takhrubu aradikum, ƙasashen ku duk su gurguje su rushe saboda rashin ruwa. A wata riwaya a hadisi ake cewa, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Ad-Durrul Mansur, Allah madaukin sarki ya halicci koguna koguna masu tarin yawa guda huɗu, ya saukar da guda huɗu a ƙasa na aljanna ne, amma ya saukar da guda huɗu. Akwai kogin Saihan, akwai Jaihan, akwai Dijla, akwai kuma wato Furat. Allah madaukin sarki a wata riwaya, kamar da Ibn Abbas ya rawaito, ya saukar da koguna ne guda biyar da su ake ta amfanuwa: Jaihun, Saihun, Dijla, Alfurat da kuma Nil. Ruwan Nil yana nan yanzu ka shiga ƙasar Masar za gan shi, duk ƙasar gaba ɗaya da shi suke amfanuwa. Amma Allah ya saukar da ido ɗaya ne daga cikin idanun ruwan aljanna, ɗaya ya saukar da shi min asfali darajatin min darajatiha, ta hanyar mala'ika Jibrilu ta fuffukensa aka ce shimfiɗa a ba su idon ruwa guda ɗaya. Shi ya shiga cikin duwatsu da cikin ƙasa ta sha har mutane suke amfani da shi. Kenan shi ma yana cikin faskan nahu fil ardi wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard. Masu riwaya suke cewa idan lokacin fitar Yajuju da Majuju yayi, Allah zai turo mala'ika Jibrilu, wato zai ɗauke Alƙur'ani daga ƙasa gaba ɗaya. Ƙarshen duniya Allah zai turo Jibril ya ɗauke masa ƙur'aninsa, sannan kuma ya ɗauke ilimi gaba ɗaya, sannan kuma ya ɗauke Hajar al-Aswad, ya ɗauke maƙamu Ibrahim, ya ɗauke akwatin Annabi Musa, tabut Musa ake cewa, da waɗannan koguna guda biyar ɗin da aka faɗa duk za a ɗauke su a maida su sama. Shi ne faɗin Allah wa inna ala zahabin bihi laqadirun, mu masu ikon tafiya ne da su ga baki ɗaya. Fa idza rufi'at hadhihi al-ashya min al-ardi faqad ahallaha. Wato idan Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke waɗannan gabaki ɗaya daga bayan ƙasa, to shikenan kuma an kwashe mana dukkan alkhairi na duniya da za mu amfana na addini da duniya gaba ɗaya. In dai babu ƙur'ani babu ilimi, to kuma kun ga an shiga uku kenan. Allah kiyaye. So Allah madaukin sarki ya yi mana wannan ne ba don komai ba, don ya nuna mana isan mulkinsa da sarautarsa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Sai me ya ce malam?
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة.
Na'am.
لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Sai Allah ya ci gaba da bayanin amfanin wannan ruwa da ya saukan mana na sama. Fa anshana lakum bihi, ay fa anshana lakum bi hadha alma, wannan ruwa da Allah ya saukar, jannatin min nakhilin, Allah ya ba mu gonaki na dabinai, shine jannatin min nakhil, wa a'nabin lakum fiha, sannan kuna da wasu gonakan kuma na inabi. A cikin waɗannan gonakin kuna da fawakihu kathira, kayan marmari masu tarin yawa. Wa minha ta'kuluna, daga kayan wannan marmari kuke ci, shita'an wa saifa, lokacin bazara da lokacin rani da lokacin Wato sanyi da zafin rana duka gabaki ɗaya. Akwai kayan amfani na 'ya'yan itace da da damuna kaɗai ake samu. Yanzu akwai wanda sai rani yayi ake samu, akwai wanda sai iya lokacin sanyi ake samu. Duka da wannan ruwa da Allah ya saukar da shi, fa askannahu fil ardi, bishiyar mangwaro take zira jijiyoyinta ta yi tafiya mai nisa ta samo ruwan da za ta sha. Ai ruwa suke sha. Me yasa an ka ɓare mangwaro kake shan ruwa? Akwai ruwan mangwaro har ma ya jiƙa maka, ha, ya jiƙa maka hannu. Daga ina ruwan ya zo? Ɗura masa aka yi? La, ruwan Allah ne. Kwakwa, bishiyar kwakwa, a ina take samun ruwan da in ka fasa kwakwa za ka samu ruwa? Jijiyoyin bishiyar ne suke shiga cikin ƙasa su amfana da ruwan da Allah ya ce fa askannahu fil ardi, ruwan da Allah ya aje mana a reserve a bayan ƙasa, bayan na sama ya tafi. Abinda za ka yi mamaki, sai ka ga wuri busasshe garkab. Yanzu nan inda kuke zaune kan dutse ne, nan inda kuke zaune, amma wallahi da za a dasa bishiya sai ga ta kama ta yi. A ina take samun ruwa? Wannan ruwan dai da Allah ya baza shi na damana, ƙasar ta shanye, to ita kuma jijiya sai ta ta bi. Akwai bishiyoyi, masana agric suna bayani akan harkar bishiyoyi da jijiyoyi. Akwai jijiyar da take mugun nisa, take tafiya na gaske, sai dai in kun zo sare bishiyar kawai ku sare ta, amma ba ku isa ku je ƙarshen jijiyoyinta ba. Sai a samu jijiya ta tafiya fiye da kilomita guda. Yanzu akan samu bishiyoyin da suke kusa da kogi, nesa za ka ga ruwa ya ɗauke, amma jijiyoyin nan abin mamaki, don a nuna maka itatuwan nan sai da ruwa za su rayu, sai su saki jijiyoyinsu ta ɓangaren ruwan, suna girma suna tafiya, suna girma suna tafiya, suna girma suna tafiya. Ita wannan bishiyar da ke fidda ganye da itace da 'ya'yan itace, wannan jijiyoyin su suke feeding ɗinta, suke ba ta ruwan take sha take rayuwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce duk wani abu da ka sani wallahi sai da ruwa zai rayu. Komi babu wani abu da bai da buƙatar ruwa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. So ku ƙara sanin girman Allah tabaraka ta'ala da saukan muku da ruwa da yake yi. Kuna da inabi, gonannaki na inabi, gonannaki na dabino, gonannaki na kayan marmari, gonannaki na gwaiba, gonaki na mangwaro, gonaki na abarba, gonaki na wacece, gashi nan da amfanin da ake shuka shi ya bi ƙasa, da wanda yake yin bishiya da reshe, duka ga baki ɗaya. Wa shajaratan takhruju min turi saina'a. Na'am.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Wa anshana lakum shajara, Allah ya ce muka daɗa halitta muku wata bishiya, takhruju min turi saina, ita ce wacce take fitowa daga turi saina, dutsen Saina. A nan ana nufin bishiyar zaitun kenan, ita ce takhruju min turi saina. Allah mai iko, wata rana mun je ziyara a ƙasar Misra, muka kai ziyara turi Saina ɗin. Wani malami da muka tafi da shi sai ya nuna mana wata bishiya ta zaitun, ga ta a wurin, irin gyauran waɗanda suka tsoro ne kuma a daidai dutsen. Wata zabgegiyar bishiya ga ta nan, masha Allah tabarakallah, ta zaitun ɗin. A'a, dasa ta suka yi, a'a, ya aka yi gyauranta ne, a'a. Ma'ana Allah ya ambaci wannan bishiya ta ainihin wato zaitun saboda muhimmancinta. Zan yi bayani akan muhimmancin zaitun insha Allah. Turi Saina, Imam al-Baidawi yake cewa huwa jabalu Musa, shine dutsen Annabi Musa. Saina din sunan wuri ne, can inda Annabi Musa ya je gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana nan har yanzu dutsen, kuma ana zuwa a kai ziyara. Allah ya ce mun fitar muku da bishiya a wannan gurin. Akan ce Saina'a, ana cewa Sina'a.
Turi Saina'a ko Turi Sina'a, wattini wa zaitun wa Turi Sinin ko yawa bi kasri sin kenan. Wasu suka ce bi fatiha, Sinina wa Turi Sinin. Imam Mujahid ya ce ana nufin dutse mai albarka shine Sinin. Tur Sinin ma'anahu albaraka, jabalun mubarak, dutse ne mai albarka, ko kuma ka ce dutse ne mai kyau, jabalun hasanun, dutse ne mai kyau. Imam Dahak shi ma ya fassara da haka. Wasu ka ce ana nufin dutse mai bishiyoyi, zu shajara, wanda yake tattare da bishiyoyi a tattare da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan bishiyar tambutu bidduhni wa sibghin lil akilin. Tambutu bidduhni ma'ana dutsen yana fitar da bishiya ta zaitun wadda take fitar da mai. Ai kun san akwai man zaitun ko? Yawwa, tambutu tusmiru duhun wa huwa zaitun. Mun yi muku bishiya wacce tana fitar da zait zaitun, ma'ana tambutu ma'aha ad-duhun, a tare da ita akwai mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kulu zaitun, ku rinka cin ko ku rinka shan man zaitun, waddahinu bihi, ku rinka shafa shi a jikinku, fa innahu yajlu al-basar ko yajlu al-bishr ko al-bishra, yana gyara fata. Man zaitun yana gyara gangan jikin mutum. Man zaitun ana amfani da shi ana shafawa akai, yana gyara gashin mutum. Man zaitun ana iya toya wani abu a ci, yana cikin mai wanda yake lafiyayyen mai, ba mai mai cutarwa a gangan jiki ba, saboda albarkar ambatansa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi. Wasibghil lil akilin, kuma ana amfani da shi wajen miya, shine wasibghil lil akilin. As-sibghu daga as-sibagh ne, ana nufin al-idam alladhi yunawwilu al-khubza idza ghumisa fihi. Idan an zo za a ci gurasa, ana dulmiya ta a cikin mai, a jiƙa ta, a lawwana ta, a ci yayi daɗi. Ma'ana duk wanda za su yi miya ko duk wani abin da za a gauraya a ci wani abu da shi ne ake ci da shi idam. Kullu ma yu'kalu ma al-khubz al-idam, duk abin da ake haɗawa a ci da gurasa tare da shi ko da biredi a haɗa kamar mai ko a kwaɗo da ake yi a sa mai ko miya ko na makamancin wannan. Allah ya ce wannan yana daga cikin amfanin wannan man zaitun ɗin. Alhamdulillah, yanzu an ci gaba, har sabulun zaitun akwai. An ci gaba, abubuwa na zaitun suna nan da yawa ana amfanuwa da su. So wanda Allah ya hore masa ya samu dama, akwai 'ya'yan zaitun ɗin su kansu ana cin abinci da su. Wanda Allah ya sa ya samu dama, akwai mai musamman olive oil ne, shine man zaitun ɗin, olive oil mai ne mai kyau ƙwarai da gaske, kamar yadda ake magani da shi na shaidanu waɗanda Allah ya jarbe su da shaidanu a jikinsu. Ina fata ana fahimta. Wannan ana cewa ita bishiyar zaitun awwal shajaratun nabatat fi dunya ba'da tufan, ita ce bishiyar farko da ta fara tsirowa bayan ruwan tufana, ita kuma zaitun falalarta kenan. To sai Allah kuma ya ce mai malam:
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan ayoyi yayi ta bayani akan cewa man zaitun ya ce wato mai ne mai albarka, ya ce shajarun mubarakun ko shajaratun mubaraka. Bishiyar zaitun bishiya ce Mai albarka, wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya shuka ta a gidansa ya amfani da ita. Shajaratun mubaraka, kamar yadda ya zo a riwayar Tirmidhi da sauran malamai sun rawaito. Sai kuma Allah ya zo yake magana akan dabbobi da Allah ya halitta mana. Wa inna lakum fil an'ami la ibra. Lallai dabbobi a cikin su wato kuna da ayoyi abun lura. Ayatun ta'tabiruna biha. Nusqikum, muna shayar da ku, mimma fi butuniha, da abin da ke cikin cikin dabbobin nan. Walakum fiha manafi'u, kuna da amfani a dabbobin nan. Wa minha ta'kuluna, kuma daga cikin dabbobin nan ma'ana kuna cin namansu. Allah ya ba ku nono a cikin dabbobi ku sha. Yanzu tun da ake a jihar nan ba na jin akwai wata rana da aka ce an samu matsalar nono ya ƙare. Kullum aka fita sai an sai da nono. Kullum Fulani sai sun fidda nono sun sayar, kuma kullum sai an saya. Wanda zai siya ya saya, wanda ba zai siya ba dai a dai kwai shi. Kuma da wahala ka ga Fulani suna komawa da nono gida ba sayar ba, ko dai su karya farashinsa sayar, ko su sayar da shi akan farashinsa. Wannan idan yana nuna mana cewa, yana nuna mana wani abu, yana nuna mana Allah yana sane da mu kuma shi yake kula da mu. Idan masara ta yi tsada sai ka ga an samu nono, ai ta shan nono da fura, ana ta maleji kafin nan, kafin al'amura su wato su miƙe insha Allah. Allah ya ce akwai abin lura a ciki. Ku sha nonon su, ku yi amfani da kashin dabbobin nan, kuma in kun gaji ku yanka su kuma ku cinye. Duk wannan abin lura ne ga mai hankali a cikinku. Allah yana faɗin waɗannan ayoyin, yana yin bayanin su ba don wani abu ba, saboda ni da kai na sani cewa duk wata halitta da ka gani a bayan ƙasa, wallahi akwai manufarta. Yanzu wannan nonon, mu ba ma shan nono ma. Ai malam, akwai inda ake nono, ake packaging ɗin nono. Yanzu ƙasashen waje suna kiwon shanu ɗin nan don su samu nono. Zabga zabgan shanu irin bakoloji ɗin nan suke kiwatawa. Wallahi malam, mota mota, tirela tirela ake fidda nonon su, ana kaiwa kamfani ana sarrafa shi. Fresh nono lafiyayye wanda za ka sha ya ƙara ma lafiya. Amma mu nan ina ma muke shan nono ma? Ina? Wanda har yanzu mu ci gaban da aka yi na tatsan nono, har yanzu da hannu fa ake tatsan nono har yanzu. Amma inda suka san harkar shanun, suke amfanuwa da shanun, injina ake sa musu, ai ta ba su abincin da za su tara nono a jikinsu. Kawai sai a jona musu janareto, a sa musu wasu na'urori, duk a sa su, a ba su abinci suna ci. Nonon ya cika ya yiwo ƙasa, sai a sa na'ura a bakin nonon, kawai sai a kunna far, sai dai ka rinka ganin sai yana shiga cikin kwalba. Lafiyayyen nono fresh, sun tsare shi. Kurin packaging ɗinsa za a yi directly, ko a mai da shi madara, ko a mai da shi kindirmo. Sannan akwai inda suke kai shi kamfani ya dafa shi. In ya dafa shi, sai ya ɗebe man da ke cikinsa. Shine wani za ku ga ana cewa akwai fat kaza percent, 50% fat. Wannan ai man shanun ne, ai kitsan ne. Wani kuma za ku zero fat, an tatse nonon gaba ɗaya, na'ura ta ɗebe duk wani maiƙo da ke cikinsa, saboda wanda yake da larurar ba a son ya rinka shan maiƙo, sai ya sha ainihin pure madarar ba maiƙo a ciki. Akwai kuma wanda take 100% maiƙon yana ciki, man yana ciki. Amma mu yanzu ina, babu. Duk wani nonon da zaka sha, in dai na Fulani ne, to mai maiƙon ne a ciki. Wanda yake da larurar baya son ya rinka shan maiƙo ko abin nan, bai kamata ya rinka shan wannan ba, saboda yana increasing ɗin wato abin nan ɗinsa, percentage na fat a jikinsa, wanda kuma yana haifar da samuwar ƙaruwar cholesterol a jikin mutum. Daga nan kuma ya developing, ya zama an samu high blood pressure, hawan jini kenan. Daga nan kuma sai ya taɓa zuciya, daga nan kuma ma har ya haifar da ko ciwon suga ko wani abu da sauransu. Kenan da Allah ya bayar, sai ya ba da ilimin da za a iya ware man ya yi amfani ta wani wuri, ko kuma a yi amfani da nonon da man a take. Na'am, Fulaninmu suna ƙoƙari suna cire man shanu, amma Ba suna isolating man ne ga baki ɗayansa daga jikin nonon ba, ba su da na'urar da za su iya wannan. Duka wannan, ya ku 'yan uwana, wannan dabbobi na ni'ima tintinin a duniya ana cin moriyarsu ta hanya ba kaɗan ba. Yanzu inda aka ci gaba, in fulaninmu ɗin nan a wasu ƙasashen suke, to su da talauci har abada. Za su bayar da shanun nan, za a rinka samun nonon da kamfanoni za su rinka ɗaukan nonon nan. Bafulatani yana kwance a gida kawai zai rinka samun miliyoyin daloli. Sannan za a rinka cire kayan arziki a jikin wannan shanun, ga takinsu, abincin da suke ci su yi kashi taki ne mai zaman kansa, shi ma kuɗi ne, wanda in akwai kamfanoni da suke kula da wannan abun, to za a rage talauci da samun wannan nau'i na business. To amma ya late. Duka wannan ba wanda zai muku sai gwamnati mai inganci, gwamnatin da ta san me take yi, gwamnati wadda take wato koyo ababen ci gaba na wasu ƙasashe, ba gwamnati wadda ta zamanto sandararriyar gwamnati, daskararriyar gwamnati wanda kullum ba ta kawo sabon abu ba. Duk ƙasar da aka ci gaba, gwamnatin ƙasar duk shekara sai ta kawo abu sababbi na technology, sababbi na wayewa, wanda kowane ɗan ƙasar zai amfana da shi. Kamfanoni ne, kayan sarrafa abubuwa ne da waye da sauransu. Yanzu zan buga mana misali har yanzu. Yanzu ba muna noma ba? Muna yin noma, amma noman wahala muke yi. Yanzu jama'a galiban a duniya an daina sunkuyawa ana riƙe fartanya ana noma. Yanzu mechanized farming ake yi, noman da ake amfani da injuna. An daina sunkuyawa, mutum bayansa yana ciwo, hannunsa ya yi kanta, waye da sauransu. An daina huɗar shanu ana wahal da shanu. Traktoci ake samu kala-kala, ba ma irin common tractor tamu da muka sani ba, kala-kala. Akwai tractor, mota wadda aikin ta shuka. Idan baka da kuɗi, akwai wanda na babur ne. Ina irin baburan da muke siya? Wallahi malam, akwai babur da za a yi maka da garmarsa a jikinsa. Da haka kawai da ka siye shi, idan gona kana da hekta 1000 ne, wallahi malam, za ka iya nome kayanka. Kana kan kayanka, ka zuba mai fetur, kana murɗawa, kurin yana maka huɗarka. Akwai na shuka, na'ura ce da hannu za ka riƙe kawai, kamar yadda masu shanu suke huɗar shanu, to da inji ne za ka tafi kana bi, kawai fetur za ka sa masa, yana diri, yana diri, yana maka shuka, yana binnewa, yana shuka, yana binnewa. Noma idan an zo akwai yadda suke. Na farko ma bara ma a bari ma ciyawa ma ta tsiro ba, sai an ga dama ta tsiro ba. Mu ne muke wahala yanzu, ka shuka masara ko ka shuka gyaɗa ko ka shuka wannan, ciyawa ta zo ta ƙwace. Aslan ma daman kafin ma ka fara shuka, za a zo a markaɗe gonar duk, a yi mata feshi gaba ɗaya. Ga samfurin maganin feshin nan muna da shi, akwai Gramoxone, akwai wane ne, akwai wadda ake cewa condemn, akwai wadda ake fesawa ake gabaki ɗaya. In aka fesa kuma ba zai affecting shukar ba, zai ƙone duk wani iri na ciyawa. Sannan sai a zo a yi huɗa. Idan aka yi huɗa, inji ya zo ya shuka. Idan injin nan ya zo ya shuka, ana gama shukan nan, sannan sai wani injin ya zo duk ya feshe gonar. Wannan huɗar da aka yi, ƙasar da aka markaɗo ta, duk irin da ya fito na ciyawa, to za a yi masa wani feshi, kuma feshin selective feshi ne. Me nake nufi da selective? Ba zai taɓa affecting seeds ɗin ba, ba zai affecting irin ba, sai dai ya affecting me? Ya affecting wannan wato ciyawar. Idan aka feshe gonan nan, bayan kwana 3, 4, za ga duk shukan nan ta fito tar, babu ciyawa ko ɗaya. Daman me ya amfanin yi wa amfani noma? Saboda ciyawa ta dame ta. Idan masararka ciyawa bata dame ta ba, ko ba kai mata noma ba, jikinta kawai da ka ɗan motsa, ka ɗan bi da garma a jikinta, to za ta san an taɓa ta. Ka sa mata taki, ka ƙara mata feshi, nan da nan za ka yi harvesting. Yanzu shinkafa, ana iya yin noman shinkafa, ana iya yin noman shinkafa ba tare da an sunkuya an nome ta ba. Feshi ne kawai za a yi. Duka wannan abubuwan, ku duba ƙasar China, ba su kai mu arziki ba. Arzikin noma, wallahi ba su kai mu ba.
Amma wallahi malam, yaro ɗaya a China yana da mashin na noma, yana da mota ta noma. Idan an zo abin ya girma, to akwai abin da zai girbe maka waken soyanka. Harvester, suna da harvester na waken soya, suna da harvester na gyaɗa fa, suna da harvester na masara, harvester na dawa, harvester na kaza. Kawai bi za su yi, in ma shinkafa ce ta yi ko alkama, suna da harvester na alkama, suna da harvester na shinkafa. Kawai zuwa za ka yi abin nan ka riƙe shi da fetur, kawai inji ne kawai a hannunka, da ka yi fi sai kwashe maka nan gurin. Suna da injin da yake ɗauka ya gyara. Waken soyan nan da kuke gani bala'in kuɗi ne a duniya, kuɗi ne na fitar hankali. Amma mu ba mu san ma ya za mu iya amfanuwa da waken soyan mu ba. Kwanan nan na je wata babbar kasuwa a Kano da ake hada-hadar kayan abinci. Billahi azimu malam, Turawa ne da 'yan Indiya da mai suke zuwa suna ta neman waken soya, suna ta karɓan wannan riɗi. Mu nan duk ba mu san amfaninsa ba. Suka ce kuɗi ne, arziki, mayukan da suke cirewa a riɗi, mayukan da suke cirewa, abubuwan da ake da waken soya. Amma ina, mu yanzu sai dai mu yi shi kawai, ƙarshen abin da za mu yi da waken soya awara. Haka ne mana. Ni dai a sani na ma, ni muna yara wallahi ban san waken soya ba. Saboda me? Jahilcin sa ma ban san amfanin sa ba. Daga baya ne waken soya bayyana. Amma ina gaya muku, ƙasashen waje ne suke zuwa suke sayan waken soya, sun fi mu amfanuwa da shi, su yi madara da shi, su yi mai kaza da shi, su yi kaza da shi, su yi kaza. Duba riɗi ɗin nan, arzikin da yake cikin riɗi wallahi ya isa. Yanzu Turawa malam har sun san riɗin Najeriya, sun san riɗin Chadi. Abinda muka yi banza ba ma noma shi, kuma babu abu mai sauƙin noma ma irin riɗi. Shi kayan banza in ka zuba shi ma sai dai ka bi shi da addu'a kawai. Kaji wai bai da riba ne, to kaji ai matsala kenan. Baka noma shi da gaske ba ne ba, ko kuma bai yi kyau ba ne a ƙasar da ka noma shi. To haka suke yi malam. Yanzu shinkafa ɗin nan da kake gani, a je a sussuke ta, su yi kamfana na shinkafa. Tuntunin shekaru sama da 100 an yi kamfani na shinkafa, mu duk ban sani ba, sai yanzu ne muka waye muke yin kamfanin shinkafa. Mai da duk gyaɗar mu fita ake da ita. Yanzu ne muka waye har aka samu kamfanoni na matsar mai, duk yanzu ake ganewa. Da ba abin da muka sani sai tunkuza. Mace ce take dukan gyaɗa kurin a markaɗe ta, zo ta murkuɗarta, a zuba mata ruwa, ana fitar da mai. Yanzu duk da injina ake yi, duk an ci gaba. To ba ma wannan kaɗai ba malam, babu wani abin da yake na banza ne a noma ko me shi. Babu wata ciyawa, ba wani karmami da ake zubarwa. Amma mu yanzu da yawa idan an yi noma akwai abin da ake zubar da shi. Itacen dawa ka zubar, itacen masara da shanu su dan ciccinye wannan abin a zubar da shi. In kai waken soya da an cire wannan itacen a zubar da shi. Yanzu injuna ne ake yi a karmakalla. Yanzu wannan karan masaran naka arziki ne, kuɗi ne. Akwai wanda kawai shi kaɗai karan masaran zai siya. Idan aka je aka zuba shi a wani inji zai niƙa shi mai da shi gari. Da shi ake zuwa a mayar da shi ana bawa shanu suna ci, su yi ƙiba, su yi maiƙo, ka gani, su yi kashi, a ɗebi takin kuma a kai shi gona. Dawa ɗin nan idan aka sussuke dawa, duk ba muna zubar da abu nan ɗin ba, kuɗi ne. Da shekarun baya ba mu san ma mu ɗauki ƙaiƙayin dawa ba, da zubar da ƙaiƙayin dawa ake. Amma yanzu ka je Kano, ka je kasuwar Abbatuwa, ka je ka ga kasuwar waken abin nan, ba ni sunan shi, kasuwar ɓawon dawa, konan dawa ake cewa, kuɗi ne, ƙaiƙayin dawa kuɗi. Amma mu har yanzu a ƙauyukanmu akwai inda zubar da shi ake. Akwai kuma 'yan kasuwar da su kuma business ɗinsu su bi daji su yi ta sayan sa arhar banza, iya tsawon shekara ake amfani da shi, ana kiwo da shi, dabbobi su ci, shanu su ci, waye su ci, komai da ka sani. Ɓawon gyaɗa markaɗe shi ake yi. Idan an gyara wake, in an gyara shinkafa, wannan buntun na shinkafa wasu zubar da shi suke, kuma ba daidai ba ne ba. Ana zuwa ana gyara shi, a packaging ɗinsa, a sa shi a buhu, a je a mai da shi abincin kaji. Akan je in ma bai zai yi ba a ƙone shi. Idan aka ƙone shi a ɗebi diddigarsa, in ka zuba shi a gonarka taki ne mai bala'in ƙarfi, ya fi NPK power. Kaga kenan Allah ya mana arziki da yawa. Me muke buƙata? Ilimi da wayewa. Ina fatan Allah ya sa wannan bayanin nawa ya isa ga kunnen ministan gona, ministan agric, wanda Najeriya billahi azimu za a iya yakar talauci ta hanyar noman da mutane suke a arewa kaɗai. Wallahi idan aka sama musu kayayyakin aiki da machines, injuna, wallahi azimu malam ba magana. Yanzu da shekarun baya sussukar masara ake, mata a tara mata 60 su yi ta dukan masara. Yanzu an ci gaba, da inji ake zuwa gonan masara, Ana gamawa kawai da inji za a zuba, a rana ɗaya sai ya markaɗe maka buhu 500. To ita kanta totuwar masara wasu zubar da ita suke yi, amma wanda suka san meye amfaninta kwashe ta ake yi, a sa ta a inji ya niƙa ta ta zama gari. Ka je ka gani an ba dabbobi yadda suke ci, ko a harhaɗa a rinka yin abincin kaji. Duka wannan malam muna so za mu yi, amma ba mu da kuɗi. Ya kamata a inganta mana harkar noman nan. Ga dazuka muna da shi, ga ramuka, ga ruwa, shekara ruwa yake a banza a arewa ɗin nan, koguna da tekuna da kududdufaye ga sunan iya ganinka, amma daidai da hanyoyi da za a zo a yi a gyara dazukan nan, a yi irin hanyar ruwa ɗin nan, a shigar da ruwa yadda za a yi noman rani. Ka je ka ga inda suka samu ruwa aka shigar musu daji suke noman rani, arzikin da suke samu iya tsawon shekara ba a zaman banza. Ba za ku samu bandits ba, ba za ku samu 'yan kidnappers ba, ba za ku samu kaza ba. Ku sama wa samari aiki ku gani. Yanzu ba za a iya cire kuɗi kogunan da muke da su a faffasa su, a yi hanyar ruwa, a shigar da su, a yi ainihin wato reservoirs, a yi gurin noman kifi, a yi gurin noman shinkafa, a yi gurin noman kaza. Wallahi duk samarin da suke ɗaukan bindiga suke tsare mutanen nan, wallahi ina muku rantsuwa ba za su yi ba, saboda suna da aikin da za su yi. A noma kadai, a noma kadai idan ka sayar da wani amfanin, wallahi za ka daɗe kana dariya. To amma matsalar shine ba kayan aiki. Yanzu ga daji muna da shi a banzan bazara, ga koguna a banzan bazara, amma ba za ka iya noman ranin ba, saboda baka da na'urar da za ta jawo maka ruwan ka kawo ta kawo maka gonarka. Amma yanzu idan duk gonakin nan namu da muke ganin su fa a banza ne muke ƙyale shi fa, Allah ya riga ya ba da ƙasar. Iya tsawon shekara 100 in za ka yi ta noma ƙasa, kullum ka noma ka gyara, ka saka taki, ka noma ka gyara, billahi azimu za ta taimaka 'ya'ya tana baka amfani. Za mu iya gonakin mangwaro, za mu iya gonakin abarba, za mu iya gonakin kwakwa, za mu iya yin gonakin waken suya, waken kaza, waken kaza, komi za mu iya yi. Ga tekunan, ga kogunan, ga ƙasar noman, amma babu wanda za su ba da taimako a inganta abin. Idan an ɗan zaro kuɗin, wataƙila ƙasashen Turawa sun ba da kuɗin, wasu manya sai su hau sai su rubda ciki akan kuɗin. A ta damun ku da ƙarya a rediyo, a cika fom, a cika, a cika, za mu ba da kuɗi, intervention za a yi kaza. Ku yi shekara kuna cike cike, matsayata ba za su ba ko kobo ba. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu idan ka ga kuɗin da federal government ta ware, wato gwamnati, sha'anin gwamnati akwai abin tausayi a ciki wallahi. Wani lokacin sai a cire kuɗin a ce gashi a bawa talakawa, amma kuɗin baya zuwa hannun talakawa. Dan zalunci yanzu da ake a ƙasar nan, babban attajiri da yake da harkar business ɗinsa bai da alaƙa da noma, billahi lazimu yanzu duk sun shiga harkar noma, sun buɗe kamfanoni duk na ƙarya. Su suke iya zuwa Abuja, su suke iya su je su duk cika fam ɗin da ake, su suke zuwa suke iya yi. Mutumin ƙauye da yake cikin daji, wanda yake bafulatani ne, bai iya ma Hausa ba, ina iya wani ya je intanet ya cike a bashi kuɗi? Ba so kuke ku taimaki mutane ba wallahi. Su suke yin noman, kuma yawanci amfanin gonan daga cikin daji ake fitar da shi. Amma sai babban attajiri mai kamfanin kaza ya zo ya karɓi biliyan kaza, babban attajiri mai harka kaza ya buɗe kamfani na ƙarya, duk sun karɓe kuɗin gaba ɗaya. Kun ji sun je suna investing ɗin kuɗin a cikin wani abu daban. Shi yasa har yanzu kasuwancin noma ɗin ya ƙi ci gaba, saboda kuɗin bai shiga hannun talakawa ba. Mutum ɗaya, wallahi tallahi, idan ka bashi, mutumin ƙauye guda ɗaya, ka seta masa business, ka seta masa, ka bashi naira miliyan 1000, biliyan 1, shanu nawa zai siya ya gidan shanu? Zai tara su da abincinsu. Abincin shanun ma in ka gana ma ba sai sun je kiwo ba, za ka iya samun daji kurin ka shuke shi da ciyawa. Inda aka ci gaba, abincin shanun da kake gani noma shi ake yi. Ciyawar da saniya za ta sha na shekara, za ta ci na shekara guda, shuka shi ake yi. Shanun ka kawai suna gida su yi ta cin ciyawan nan kawai, suna girma, ana zuwa ana sayan su, ana baka kuɗi, kuma kana kawo wasu, wasu kuma ana tatsan nono. Yanzu masu kamfanin gyaɗa ɗin nan, masu tatsan man gyaɗa ɗin nan, dan Allah idan gwamnati ta ba su miliyan 500 biyar biyar, manya-manyan masu dilolin, ya kuke gani? Za a ɗauki ma'aikata, mutum ɗaya zai iya ɗaukan ma'aikata yara samari 100 a kamfaninsa. Dan Allah bai rage poverty ba? Ya za a yi wannan yaro ya ɗauki bindiga ya je tsare hanya ce zai yi kidnapping ko zai kashe wani?
Idan aka ba mutane kuɗi suka sai taki, suka kama hayar gonaki inda ba su da shi, kowa ya koma gona, sun zama busy, sun zama committed, za a samu kwanciyar hankali. To amma yanzu ƙasar ta rikice, an rasa yadda za a yi, abubuwa sun lalace, kuma masu kuɗi sun riƙe kuɗi, jami'an gwamnati sun riƙe kuɗi, yara kuma suna zaune ba aiki, sun gama jami'a ba aiki, wani ma ya kasa shiga jami'ar, bai da hali da zai karatu a jami'ar, amma ga ƙarfi Allah ya bashi na dukan dawa, ga ƙarfi Allah ya bashi na shiga gona. Wallahi ni ɗin nan da nake muku magana, billahi azimu, in na samu kuɗi ba ruwana da wani aikin gwamnati, gona kawai zan tafi. Dan ni da kake gani na banza banza, babban manomi ne ni wallahi, ƙwarai da gaske. Ai tunda na ga Najeriya tana tangal tangal, tana kaza kaza, nace kaga wannan harkar karatun nan wato ba lalle ta kai mu gaba ɗaya ba, wanda mu raba kafa. Gona ce da ni, gonaki ba kaɗan ba. Wallahi na gama saita abin nan, inda ina da kuɗi noman da zan yi, wallahi sai na zama shahararren ɗan manomi a ƙasar nan wallahi. Kuma an isa a bani kuɗin a gani. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ba mu dacewa. Dan Allah, abin da na faɗa ba haka ba ne ba? Akwai business da yawa wallahi, daga nan zan ta saita maka bayanai na harkar juya kuɗi, amma babu kuɗin. Gwamnati ta ba da kuɗin, an ƙi a bayar. Malam, wallahi malam, ƙaramin manomi guda ɗaya idan ya samu bashin kuɗi na gwamnati ba ruwa, in ya sai tirakta guda biyu uku, billahi azimu zai yi noman miliyoyin kuɗi. Ko tirakta ɗaya kake da ita kawai ka bata gonakinka za ta rinka nome maka. Ka sai kayan feshi, abinda za a yi feshi da injinan feshi da mashina na aikin gona, za ka ɗauki nauyin jiharka ba jiharka ba, za ka yi noma na fitar hankali. Tun da na zo garin nan, ina bin hanyar nan na tamu ina zuwa Gombe, kullum buhunan shinkafa nake gani a kori kura a ciki, tirela a ciki. Na ce wai daga ina ake kawo wannan shinkafar? Ai daga nan Adamawa ne, daga nan Tunnu, daga nan Taraba. Wannan iya ɓangare ɗaya kenan na Najeriya. Wannan a cikin wahalar fa, wannan ba sa ma cikin wanda suke samun kuɗin ma. Dan Allah malam, Taraba fa aka ce fa akwai inda zaka je Taraba, wallahi ko taki ba za ka sa ba. Noma ake, ko taki ba za ka sa ba. Me ake buƙata? A samu kuɗi a hannun talakawa, su sare daji, a gyara daji, a zuba abinci, a ɗauki ma'aikata har daga Kano, har daga Jigawa, har daga masu aikin ƙarfi suna zuwa Taraba su ci damanar Taraba, su samu kuɗi da za su je su kula da iyalansu. Kaga an rage masu zaman banza a nan Taraba kaɗai. Su ci shinkafar a can, su ɗebo ta, a kawo ta injina a nan, a gyara ta. A halin da ake ciki na matsi ɗin, ina ma da gwamnati ta sa musu hannu, ina ma da manoman Taraban nan an taimake su, na waɗanda suke na Tunnu ɗin an taimake su. Duba doya, duk doyar arewan nan gabaki ɗaya duk daga nan take fitowa. Wai baya cin doya? Kaga is very good business. Ƙasa ta noma Allah ya bamu, arziki Allah ya bamu, dabbobi Allah ya bamu, kaza Allah ya bamu. Kuma dai Allah muna godiya ya daɗa haɗa mu da gafiyoyi da ɓeraye. Kuma sarakunan jido ba a so haka, kuma za mu yi ta faɗa, saboda wallahi akwai masu ci da guminmu, Allah ya isa, suna cutar mu. Yanzu harkar noman nan ina faɗa, Allah ka isar da saƙon nan ga shugaban ƙasa ya ji, Allah ka isar da saƙon nan ga manya. Wallahi kuɗi baya shiga hannun talakawa. Kuɗin taimako da ake ba na noma baya shiga hannun talakawa. Wasu manya ne suke riƙe, mutum ɗaya sai karɓi naira biliyan kaza shi kadai. Baya ba a ba wa talakawan. Inda suna samu, wallahi da an samu raguwar kashe-kashe da zubar da jini. Duk inda gwaje an je an tsare mutane ana kashewa, yara ne matasa aka ba su bindigogi. Me yasa? Ba su da aikin yi, ba aiki a gwamnati, aiki ya gagara. Ka yi digiri ka gama, ka yi masters ka gama, ka yi PhD ka gama, ba aikin yi. An saki kuɗin, wasu sun riƙe, rijiya ta bayar guga ta makale. Mutane suna zaune bayan da za su yi, kuma they have to survive. Dole ne mutum zai rayu, ko dai ya rayu ta hanya mai kyau in yana tsoron Allah da addini, ko kuma ya rayu ta hanyar banza, ya kashe wani ya ci kuɗi ya rayu, ya tsare wani ya kwaci kuɗi a hannunsa ya rayu. Saboda dole a ci, dole a sha, dole a ɗinka abin riga, dole a hau abin hawa, dole a yi kaza, dole a yi kaza. Ashe abin da ake ta kuka na rashin tsaro a Najeriya da rashin zaman lafiya a Najeriya, idan da za a inganta harkar noma kaɗai, ina tabbatar muku sai an kashe 70% of insurgency da ake samu a ƙasar nan. Wallahi tallahi, ku ba da masana dama su yi muku analysis, su yi muku bayani.
Ku je ku samu gidaje ko garurrukan da ake noma, ka ga manomi guda ɗaya yana ɗaukan mutum kusan 500, 1000 suna aiki a gonarsa a rana ɗaya. Duk a gidansa za su ci abinci, a aljihunsu zai musu kaza iya tsawon damana. Yaya kake gani in ka yi empowering wannan mutumin? Ya kake gani in ka samu matasanmu masu iya kasuwanci da business? Ya kake gani? Shanu kawai, harkar shanu kawai. Na je Mubi kwanan nan, abin nan, na ga yadda ake shanu, ɗiban shanu. Wani ya ce mun, "Malam, ai wasa kake gani, ai nan sai a fidda tirela 100 ta saniya wanda ake shigo daga Kamuru, daga ina." Harkar business ɗin shanu kawai, mutane nawa suna da ido akan wannan, amma ba su da jari. Kowanne za a iya ingantawa. Na yadda akwai marasa kishi, a wani bayarwa su cinye, ku ta ba su, su ta ci, su ta ci, su ta ci, har za su gaji da ci, wata rana su inganta kasuwancin. Ya fi kuɗin ku riƙe, ku ta ci, ku ta ci, hawan jini ya kashe ku, ku ta ci, ku ta ci, ciwon ƙafa ta kashe ku, ku ta ci, ku ta ci, ciwon kumburi ya kashe ku, ku ta ci, ku ta ci, ku tafi Ingila ku mutu, ku ta ci, ku ta ci, ku tafi Ghana ku mutu, ku ta ci, ku ta ci, ku tafi kaza ku mutu, ku ta mutuwa a banza. Kun tara kuɗi, kun ƙi ku bawa wanda ya kamata su yi amfani da shi. Muna cike da damuwa wallahi a ƙasar nan, Allah shine shaida. Tashin hankalin da ake ciki, wallahi akwai tasirin bala'in talauci da rashin aikin yi da 'yan ƙasa suke ciki. Kuma ba mu da kishi ne, ba mu da kishi. Da muna da kishi da ba mu ba. Yanzu a China a gida ɗaya sai kaga an yi kamfanin fitila a gida fa. Yaro matashi sai kamfanin fitila a gidan zai yi. Ina wannan duk fitilun nan da muke haskawa muna zuwa banɗaki masu hasken nan, duk a China a cikin gidaje ake yi. Ku tambayi 'yan kasuwa za su gaya muku. Billahi azimu nake gaya muku, komai yi suke yi, ba abin da ba sa yi. Me yasa? Sun samu support, ana kulawa da su. Amma mu fa abin sai daɗa lalacewa yake. A yi haƙuri a gyara. Hanyar samun gyaran shine in an yi laifin a faɗa, a yi bayani, a gane kuskuren, ba wai a ji haushi ba. Duk wanda yake jin ɓacin rai ko yake jin haushi don an faɗi gaskiya saboda halin da ƙasa take ciki, to kai ɗin kai ka sani Najeriya ta fi ka. Gwanda Najeriya ta rayu ta inganta akan kai kaɗai ka inganta da kai da 'ya'yanka. Ku tara kuɗi ku je ku yi sayan gidaje a Ingila, ku tara kuɗi ku ta sayan gidaje a Dubai, ku je ku buɗe ƙaton mall. Wani ɗan Najeriya ya je buɗe wani mall a Dubai, aka ce kusan ƙasar ma gaba ɗaya ba wanda ya kai wannan mall ɗin, ɗan Najeriya ne. Mu nan gashi nan an zo an bar mu muna ta shushaina. It is very unfortunate. Allah gyara halin mu. Mu je Allah rama.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce akan waɗannan dabbobi ake ɗaukan ku, ku hau ku yi tafiya. Ka hau raƙumi ka yi tafiya daga nan har Ghana, har Nijar, har Togo, har Sierra Leone. Kai, babu inda raƙumi bai zai kai ka ba a duniya matuƙar ana takawa a ƙafa a tafi. Ga jiragen ruwa da Allah ya bamu kala kala kala. Wannan kam ƙasashen da suke da ruwa, suke da alaƙa da ruwa, ai sun sani. Ai da yawa mafi rinjayen kayan masarufi da abubuwan da muke amfanuwa da shi a Najeriya na harkar kasuwanci da ake shigo da shi, duk daga ruwa ake ɗauko su, akan fulk ne. Harkar business ɗin jirgin ruwa ma wani karatu ne mai zaman kansa malam, wani sirri ne na samun kuɗi a duniya, wallahi ya wuce yadda kake tsammani. A yi harkar kuma a samu kifi, a samu arziki, a ɗauki kaya a kai ƙasashe, matasa su samu aiki. Wannan kan mu damun babin mu ma a rufe ne. Wa ma ya san wani business na harkar fulk a Najeriya? Wa ya sani? Ka taɓa ji ana yi? Ba mu bane. Kuma muna da ruwa, ga Lagos nan. Wani irin jirgi ne baya tsayawa ya kara a Lagos ya sauke kaya? Amma manya-manyan masu kuɗi guda nawa suke da manya-manyan jirage da suke business na jirgi? Suna da dai na sama, amma na ruwa kan ba a fara ba tukunna, sai kaɗan. Akwai manya-manyan kicimomi, tsofaffin masu kuɗi, suna da hannun jari da shiya da wasu kamfanonin jiragen ruwa. Duka wannan arziki ne Allah ya bayar. Bayan nan kuma sai me?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Haka.
أفلا تتقون.
Dangane da waɗannan jirage, Allah ya ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Suna ɗaukan muku kayayyakin ku masu nauyi zuwa ga garurukan da ba ku isa ku je ba, sai kun bala'in shan wahala. Allah ne ya hore muku ya baku wannan. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Yace wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Yace wa lahum fiha manafi'u kathiratan wa minha okay, afala yashkurun kai. Yace gashi nan mun halitta musu daga abin da muka halitta, ga dabbobi, ga jiragen ruwa, suna mallakansu, suna amfani da su, muka sauwaƙe musu. Famin hara kubuhum wa minha ya'kulun. Daga cikin dabbobin nan akwai wanda ake hawa, akwai wanda kuma ake ci. Walahum fiha manafi'u wa masharibu, suna da amfani, suna da abin sha. Allah tabaraka ta'ala ya ce afala yashkurun, yanzu ba sa yi wa Allah godiya. Duk Qur'ani ya gama bayani, amma yaya ma za mu amfana ma da dabbobin namu? Yanzu waye baya zuwa yana sayan madara a kanti, ya duba ya ga hoton saniya a jikin madarar? Tana daga cikin madarar da fi kowace tsada, amma wallahi madarar da Fulani suke sayar mana wallahi ya fi ta inganci. Su kamfanin suke da shi, amma sun lalata shi, sun shigar da abubuwa wanda ba shi ba ne, ba wai original madarar ba ne. Yanzu nonon da ake fitarwa a cikin ƙauyukanmu, yaya kake gani idan wani ya je zabga wani tafkeken kamfani na kilomita 20 zuwa da dawowa a cikinsa, duk nonon ƙasan nan da shanun nan yana packaging yana gyarawa, billahi azimu har a Ingila sai an zo an sayi wannan nonon. Madara babu inda ba a sayanta a duniya, business ne babba. Yanzu a Saudiya akwai tafka tafkan manya-manyan kamfanoni na madara, amma kun san me shanun nasu? Wallahi ba su kai na ƙasar Najeriya ba. San'anta shanayen ake, allurai ake ta zabga musu kurin, amma za su fitar da nono. Muku ga shanun nan, ba Fulatani ɗaya wata nan na haɗu da shi a Makka, mun je mun yi an yi ɗawaful ifada an dawo haka, muna zaune muna hira da shi, ya ɗan taɓa ni, ya ji ina ɗan taɓa fulatancin, zance ya tashi ya ce min ɗana, ya ce wallahi ban san iya adadin saniyar da na mallaka ba. Ya ce kai ba ni ba, jika na bai san saniyar da ya mallaka ba. Ya ce min kuma tun da yake a duniya bai taɓa zuwa Makka ba sai yanzu, ya fi tsufa da furfura a gemunsa. Ya ce kuma tun da yake a duniya bai taɓa kwana a rufin kwano ba, kurin a daji yake kwana. Ya ce zuwansa Makka nan shine farko. Na ce ya maganar sallah da ya ce kai do'an daji muke yi. Na ce maganar juma'a fa? Ya ce kamar yaya juma'a? Ya ce su da suke kan hanya kullum ba ruwansu da sallar juma'a. Ya ce shanu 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 yana da su bila adadin. Maganar zakka ya ce baya yi, bai ma santa ba. Wannan mutum ɗaya ne a cikin mutum biliyan. Suna da kuɗi Fulanin nan na fitar hankali, amma ba su san suna da kuɗi ba. Iyakaci in za su yi auren yarsu su ɗauki ƙwaya ɗaya su kai shi su sayar, su maza maza su fita daga cikin ku su tafi daji. In sun zo kyamar ku suke, ba za su iya zauna a cikin ku ne kuka san daɗin shanun. Amma kuma business ne, kai ma an ga dama za ka iya yi. Business ne, jari ake da buƙata da tsayawa. Yanzu barin baku misali awaki. Yanzu bincike mun yi bincike ya tabbata cewa daga kudu barazanar da ake samu na harkar yankewan nama da ake turawa a kai kudu, yankewan shanu, naman awaki, naman kaza, sun fara tunani suna karɓan basussuka dai na gwamnatin nan da ake bayarwa, federal government, biliyan kaza biliyan kaza, suna yin kamfanoni na gidan dabbobi, suna yin kamfanoni na nama. Nan da ɗan shekara 2, 3, 4, 5 za su fara packaging nama daga wajensu. Inyamuri guda ɗaya zai shigo nan arewa, yanzu duk inda suka ga akuya suna siye ta, saboda akuya an auna ta a shekara tana haihuwa sau nawa? Sau uku, wata ma fiye da haka in ta samu kulawa. Kuma ba ta haifan ɗaya ɗaya, tana haifan biyu, uku, huɗu.
Kaji har biyar akuya, kuma naman ta yana da kyau. Abinda suke yi shine gona ce suke siya, sai su zuba awakin, sai su providing abincin da za su ci na shekara, a shuka itatuwa, a yi ta zuba taki a gurin, ciyawa tana tsirowa. In sun cinye nan, a rufe gurin, a daɗa gyara shi, a daɗa turawa. Ana hatta nononsu suna cirewa. Sannan kuma kamfani ne na nama, za su rinka yankawa, suna cirewa fatar, suna amfani da fatar, suna cire naman, suna daddatsa shi, suna sa shi a leda, suna sawa a kwali, suna sawa a freezers, suna buga masa tamfi, sun yi rijista, suna packaging. Za su rinka yawo da wannan naman duk kudu gaba ɗaya. To shanun ma suna yi. Yanzu yadi yadi suke saya, a daji suke saya, wuri iya ganinka, sai a kewaye shi kurun, ai ta sayan shanu ana zuba masu haihuwa, ai ta saya ana zubawa, ai ta saya ana zubawa, ai ta saya ana zubawa, ana tatsan nonon su. Kamfani yana packaging nonon, za su rinka fidda nonon suna samun kuɗi. Sannan kuma ana bin shanun, ana raya su, ana kuma turka wanda za a turka su girma, a yanka su. Sun kusa su daina amfani da harkar fawa ta gargajiya ɗin nan, yanka nama a abatuwa, yanka nama a mahauta, an kusa a daina shi yanzu. Yanzu kamfani ne zai rinka yi, ya yanka shi, ya wanke shi, ya gyara shi, ya datsa shi, ya yi masa kilo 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 kilo, a rufe shi a cikin da in shekaru. Billahi azim, wallahi sai sun hana wannan harkar a garurukansu. Sun yi nisa. Mu kuma ga shanun muna da su, amma kuma tunanin business ɗin ba mu da masu yi mana shi. Duka wannan sako gaba ɗaya Allah isar da shi ga ministan gona. Allah ya ba shi ikon gyarawa a matsayinsa na dattijo. Na san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaɓi ministan gona ne don yana tsammanin zai taimake shi, kuma muna fatan, muna kyautata masa zato zai taimaka, amma muna da damuwa akan harkar noma. Muna fatan Allah ya isar masa da saƙo, na kusa da shi su isar masa damuwar da ake cikin harkar noma. Allah sa mu samu canji a iya shekarun da za ka yi, ranka ya daɗe. Allah ya bada nasara, Allah ya bada dacewa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.